A'a, baby, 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 yo baby, yo baby. Haba baby. Ke koya zaki min haka, baby? Baby, wani ne zai haɗa mu da ke, baby?
Kai dalla rufe min baki, kai har kana da bakin da zaka yi min magana ka ce ya kaga raina ɓace, dan ƙarya kawai. Shashasha wanda baka san me kake yi ba, ashe kai dama dan ƙarya ne. Shi yasa dama maganan nan da na ji kuturin nan ya faɗa min gaskiya ne.
Sadaka fa ya nema.
Dalla rufe min baki, wani irin baka san shi ba, ai duk abin da yake faɗa gaskiya ne ai.
Sadaka
Dan ƙarya ne kawai, ka zo ka yi min ƙarya kawai, kuma ni ganau ce ba jiyau ba, da ido na na gani, saboda haka baka da abin da zaka gaya min. Daga yau ni da kai wallahi ta ƙare. Kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, idan na ƙara ganin kafar ka sai na kikkifa maka mari mara mutunci.
Yanzu baby, haba baby, yanzu dan Allah Hakuri, wa baby, dan Allah, dan annabi baby ki haƙuri.
Ina kike Zubaida? Zubaida! Fito da Allah, fito, fito. Fito nake. Fito zan wa tukar hanci wannan. Ya ban sani ba. Bai kina ta ina ne?
Gani ta nan mai gidan.
Ta nace akwai kuɗaɗe da aka kawo min na balance ɗin mota na. Na yi shiru ji nake abin wasa ne. To yau na tabbatar cewar kina mun ɗauke ɗauke. Zan shiga wanka na ce da ke, zan shiga ban ɗaki da rigata, kin ce na rataye ta. Ashe so kike ki ebe min kuɗi ki cuce ni. Kin shiga adashi ko? To in kina ganin ba ni da idanu, to da zuci nake ƙirga wallahi.
Mai gida, dan Allah da Annabi kai haƙuri, wallahi ban taɓa ɗiba ma kuɗi ba sai yau, yau ma tsotsayi ne, wallahi ba zan ƙara ba.
A'a, ina makaho, Allah ya mun arziki, ina tara kuɗaɗe, ina sayan motoci, ana kawo min ballan na sati sati. Shine za ki karya ni ki tozarta ni. To na sauwaƙe miki, na sake ki, ki je gida.
Zubaida.
Na'am.
Kin bani mamaki Zubaida. Ba tarbiyyar da ne miki kenan ba. Ya za ki je gidan miji ki dinga mishi dan sace sace, kina sa mishi hannu a aljihu?
Mama ki haƙuri, ƙawata ce wallahi da ta zo gidan take ce min wai tunda mijina baya gani na ɗan rinƙa yi mishi zare na samu abin da na yi.
Ki dinga mishi zare? In ba ki da shi ba ki zo gida ki tambaye ni ba? To in dai na gaya miki, na gargaɗe ki, daga yau kar ki kuma irin wannan halin. Dan wannan san ba tarbiyya ba ne, kuma ko a musulunci babu kyau.
Kun ga shi ma na ba shi haƙuri mama, ya ce in je ya neme ni.
To Zubaida, Allah ya daidaita tsakanin ku.
Kaga fa bai kamata ba. A zanna gidan nan ba mace.
Haka ne.
Wannan baiwa Allah ya kamata duk yadda za a yi kawo a da ita. Inda tana gidan nan da haka bata faru ba. In a waje ne ni zan taimaka ma. Idan bana nan tana cikin gida. Yanzu in zaka buƙaci abu a cikin ɗaki kawo, ya zaka yi? In ka laluba ka laluba ka san a inda yake?
Wallahi tallahi haka ne. Ai baka sani.
Haba kawo. Gida in ya kai hawa 100 in ba mace a gidan ya zama kango.
Sunansa kango.
Haba kawo.
Wallahi sunansa.
Ai mace ita ce gida.
Wallahi sunansa kango.
Kawo Yawa, zaman lafiyar mace.
Ai baka gane. Ka san ni a matsayina na makaho ina da hikima.
Ta.
Amma hikima ta ko da na lalubo inda gari yake a kicin, kafin na kai gurin kalwa da gishiri da magi da reko, na yi ɓari wanda ba a san adadinsa ba. Ai uwar gida da kake gani ita ce kan gida.
Warai kuwa.
Inda aka ce ba gida ba uwar gida, haba, ai ya zama bayan gida.
Ba gashi na gani a ciki na ba ma.
To kaga, kai baka ci ba, ni ban ci ba.
Biyu babu.
Ko baka gane ba?
Na gane.
Kuma da kai wannan maganar sai ka daɗa min kauri, ba magujiya ta zauna akan kashi. Yanzu mu tashi ni da kai. Kai ne ruwa, kai ne tsaki, dan girman Allah mu je. Kawai na yobi kwan mai ɗaki.
Kawo, amma dai ba za ta dawo.
A yau za ta dawo.
Yawa dan In ba ta dawo ba, yaran nan masu kaɗa gwabro a garin nan, Jarka zan ɗauka sai dai in ta buga gagan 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 har gari ya waye.
Ai yau za ta dawo. Haka. Ka daina nanata ba.
Na daina.
Ai sai da nace ke kanki da kin ganni sai kin ce na burge. Allah ku Allah da kin ganni zaki ce na burge. Ai da Janar Buhari i fito i zauna kujerar nan tana kallon gefe na. Dan da ka dama na i zauna.
Allah sarki baba.
Nan ga Litima Kaho, ga wannan Sa'idu dan kurma a zaune. Nan ga Balela Makaho. Nan ga wannan Haladu Makaho. An yi masa kurimin kewaye shi. Sai da aka zo kai na ce yi bayani. Na ce to Allah i baka nasara, 'yan Najeriya mun yi iya bakin ƙoƙarin wajen zaɓar ka. Burin mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ƙarshe sai ce to a rinka asusu. Wallahi ban manta ba. Ice a rinka tari saboda gobe.
Ka san baba akwai tattali.
Salamu alaikum.
Wallahi mun burge.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Kawu. Haba albishirinka.
Goro goro. Amma ka rikita ni wallahi.
Gwamnati ta hana bara. Kawu. Gwamnati ta hana bara.
Kai!
Daga yau.
Allah mun gode ma.
Gwamnati ta hana bara. Ba kutare, ba guragu, ba makafi. Babu masu shan ina. Ga can an faɗa a rediyo. An sa a jarida. A mota ma layi layi, kwarara kwarara, lungu lungu ana ta faɗa.
Wallahi mai gida ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Da hana baran nan da aka yi, ka gani shikenan, ni ma na huta da fargaba. Duk inda kuka fita ina cikin fargaba. Wannan guje-gujen da ake yi akan titi, ina tunanin yaya za a yi kuda.
Nace to ba zan yi ƙasa ba.
Tsaya dai. Yanzu kin ga shi kenan abokina Ali Makaho.
Allah sarki.
Lokacin da zai galabaita ya zo.
Allah sarki abokinka.
Ni wallahi Ali Makaho.
Allah sarki mai
To amma ni ba zan watsa wa Ali Makaho ƙasa ido ba.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne wannan.
Zan je na shawarci Ali Makaho ko na tura a kirawo shi. Na je na haɗa shi da makarantar koyon sana'o'i ta mu ta makafi.
Kaga shikenan mai gida shi ma ya dogara da kanshi.
Kawu.
Wallahi kin burge ni wallahi.
Kawu.
Ye?
Wani hanzari ba gudu ba.
To.
Tunda an hana bara. Ina motocin nan masu ɗiban shanu suka yi Lagos?
'Yar gudu bale na kenan, uwar
Yawwa. To kaga ƙwaya ɗayan. Sai in koma yaran mota.
Ƙarya kake wallahi.
Kawu, ban gane ba.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake yi.
Babu bara he.
Ba.
Bara ta zo ƙarshe kawu.
A ƙarya kake wallahi, ƙarya kake yi. Man da rashin hankali, kana marayan Allah.
Kaga.
Ba kai ba neman kuɗi, gaba zan kai ka karatu wallahi.
Kawu.
Dama bara ne ya hana shi karatu.
Wallahi gurin Gurin malam ɗaya saboda Gaba zan kai.
Kawai a kai shi. Tsaya ka ji mai gida.